Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Soyayyar Mira na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawan. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. A baya mun tsaya inda murmushi ya ce, "Kya ji da shi, ni bana son gulma, ki daina ce min wani yaya. Ki saka min wani suna mai daɗi irin na masoya," ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Sai wani raurau da ido ta ce, "Kamar wane suna?" Na masoya dai. Misali ki ce sweetie, hubby ko honey da dai sauransu. Hannayenta ta sa ta rufe fuskarta alamar ta ji kunya. A shagwaɓe ta ce, "Ni ba zan iya ba." Ya dube ta sosai cikin sigar soyayya ya ce, "Ai ko sai kin iya." Ta ce, "Ni dai gaskiya ya." Kafin ta ƙarasa ya tari numfashinta da cewa, "Kul na cikin ce min yaya sai mun yi faɗa." Ta ce, "To me zan ce ma? Ki zaɓa daga cikin waɗanda na faɗa maki yanzu." Ta ce, "Ban san wanne ya fi daɗi ba, zaɓa min." Ya ce, "To ki ce min hubby, faɗa na ji." Ta ce, "Uhum." "Anya kina so na kuwa?" ya faɗa. Ta yi saurin cewa, "Sosai ma hubby," tana faɗa ta gudu cikin gidan. Yana kiranta ta mai banza, kunya duk ta cika ta. Wai ita da yaya Adil ne yau suke wannan zancen haka? Da ya ga ba za ta dawo ba sai kawai ya yi murmushi ya ce, "Allah sarki Farida ta, akwai kunya, shi yasa nake son ki da yawa." Har ya manta da zancen rashin lafiyar Mira sai a lokacin ya tuno. Ya ce, "Oh baby, Farida ta mantar da ni sweet sister na ba lafiya. Ban ko duba ta ba. Kuma idan na koma ciki yanzu Ammi za ta ɗago ni. Bari na je na dawo sai na ganta." Ƙarfe 2 su Farida suka yi wa Ammi sallama za su gida. Kafin su wuce suka leƙa ɗakin Mira suka ga ta farka. A daidai lokacin ita kuwa Mira tana kishingiɗe ta tare kanta da filo sai hawaye take, wani na korar wani. Tana jin sallamar su ta kwanta da sauri gami da rufe ido don ba ta so su fahimci halin da take ciki. Mira ta shigo cikin ɗakin tare da cewa, "Kin ga malama, tashi don mun riga da mun ganki, ba bacci kike ba. Faɗa mana me kike ɓoye, me kike ƙoƙarin ɓoye mana? Ko kin manta mu aminanki ne?" Suka zauna a gefen gadonta. Haka ta tashi zaune a kunyace. Farida ta ce, "Mira, me ke damun ki ne? Kin fa samu a damuwa, ki faɗa mana don Allah. Ba ma son ganin ki a wannan yanayin, wataƙil ma ina iya taimaka maki ko da da addu'a ne." Kawai sai Mira ta kifa kanta a cinyar Farida ta fashe da kuka. Ta ce, "Ku taimake ni aminai na, ku taimake ni da addu'a. A yanzu ita kaɗai nake buƙata daga gare ku." Ai kuwa hankalinsu ya kuma tashi, suna matuƙar son junansu sosai. Ba sa son abin da zai damu ɗayansu. Mina ce ta fara hawaye tana cewa, "Yanzu taimaka miki da addu'a, za mu taimaka miki da addu'a insha Allah, amma ki ba mu amsa tsakaninki da Allah idan na tambaye ki." Ta ce, "Zan faɗa muku gaskiya in har na san amsar." Mina ta ce, "Tsakaninki da Allah Mira, ba kya son uncle?" Ta ce, "Wane uncle?" Mina ta ce, "Uncle Malesh." Ras gaban Mira ya faɗi. Mina ta karto ni kenan, ta faɗa a zuciyarta. A fili kuwa ta sha kamar ba ta taɓa dariya ba. Ta ce, "Wani wace irin tambaya ce, Mina?" Mina ta ce, "Tambaya ce mai ma'ana kuma wacce take buƙatar amsa. Ko kin manta cewa na san shaƙuwar da ke tsakaninku? Haka kuma ɗazu daga na faɗa muku cewa Uncle Malesh ya ce yana so na, kika firgita, har yanzu kuma ba mu sake gane kanki ba. Sai bayan mun zo nan ne na tariyo baya na fahimci cewa shak ne ya kama ki a lokacin. Tabbas kina son Uncle Malesh, Mira. Ba kya ma wani kulawa da Uncle Manish, pretending kawai kike." Farida ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma ina kula da ke. Tun farkon fara alaƙar ki da Uncle Malesh kin kasance cikin farin ciki duk lokacin da kuke tare. Da alama kina matuƙar ƙaunarsa, musamman idan aka lura da." Mira ce ta katse ta da cewa, "Ya ishe ku, daina wannan game ɗin, bana so." Cikin ƙaraji take zancen kamar da gaske. Mira ta ci gaba da cewa, "Me yasa kuke abu kamar ba ku san komai ba? Ko kun manta soyayya da ke tsakanina da Uncle Manish ne? Ina hankalinku ya je kuka manta cewa Uncle Manish aminan juna ne? Bana so kar ku sake min makamanciyar wannan tambayar. Ni Manish nake so kuma zan ci gaba da son sa har abada." Tana kai nan a zance ta tashi furu ta bar ɗakin tana fashin ƙarya, ko sallama ba su yi ba. Mina da Farida kuwa baki sake kamar wawaye suka bi ta da kallo. Da alama kallon mamaki suke mata yadda ta fitittike tana surfa masu masifa.
Wacce a da ko ɗaga musu murya bata taɓa yi ba. Suna nan zaune a inda ta bar su, kowacce da tunanin da take a ranta, har kusan mintuna 5. Can Mina ta ɗago ta dubi Farida ta ce, "Farida, me kika fahimta game da Mira?" Farida ta nisa, "Ni ina ga kamar da gaske ba komai a ranta game da Uncle Malesh. Duba da irin yadda ta dage tana sofa mana masifa. Ina ga abin da ya fi kar mu sake tada mata zancen idan muna son kanmu da lafiya." Mina ta ce, "Haka ne ƙawata, mu wata tuna ta ce ba komai. Idan masara ta gasu ita ke magana." Da haka suka kai ƙarshen wannan maganar suka miƙe da niyyar barin ɗakin. Sai ga Mira ta shigo da waya a kunnenta tana magana. Da alama tana amsa waya ne. Ko kallon side inda suke bata yi ba, ta wuce ta zauna a gefen gadonta tana cewa, "Sosai ma kuwa nake ƙaunar ka." Ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci can kuma ta ce, "La, wa ya gaya ma haka? Ina fa ƙaunar ka sosai." Ta ɗan yi dariya kaɗan ta juyo ta wurga masa harara, alamar me suke jira da ba za su fita su bar ta guri ba. Ai kuwa suka bar ɗakin kawai ba tare da sun ce komai ba. A ƙofar gida Farida ta ce, "Ina ga da Uncle Manish ne take magana. Koyaushe suka fara waya oho?" Mina ce ita ta jiyo ko ma waye. Sai an jima ta taru Napep ta bar unguwar. Farida ta shige gidansu. Kwanan Mira 2 a gida tana jinyar zuciyarta, wacce ta cika da so da ƙaunar Lash, kafin ta koma makaranta. A wata ranar Alhamis ne a makaranta, bayan Mira ta dawo daga hutun jinyar da ta je. Mira ta zo masu da ɗan wake haɗin salak da tumatir, ya ji dafaffen ƙwai da yaji ga mai. Suna ci suna fira a aji a lokacin break. Dama sun shirya bayan ta yi fushi da su na kwana 2 saboda abin da ya faru tsakanin su, dama can ba a taɓa jin kansu ba. Wannan ne na farko. Uncle Malash ne ya shigo ajin da fara'a a fuskarsa. Bayan ya musu sallama ya ce, "Sannun ku 'yan mata, abinci kuke ci ba ko ta yi?" Mira ta yi farar ta ce, "Oh sorry uncle ɗinmu, gashi ka ci, mu za mu ma iya baka duka ko Mina?" Ta ƙarashe zancen tana duban Mina, sai faman murmushi take. Mina ta ce, "Tab, ai sai dai ki bashi naki," tare da murguɗa baki kaɗan. Uncle ya ce, "Inye, ni ake murguɗa baki akan abinci? Lallai Mina kin iya rowa." "Eh, an dai ji ba za a bayar ba," Mina ta faɗa. Mira ta yi kicin kicin da rai gami da cire hannunta a kula ta ce, "To ni ma ba zan ci ba. Ba zan ci abin marowata ba, ku ci kayan ku." Ta dubi Mina ta ce, ke kuma Mina ta ce, "Ke kuma ba kina takama ke kika kawo ba? To an bar miki, ki je ki cinye." Ta mayar da dubanta ga Farida ta ce, "Ke ma ta koya maki rowa, kina ji me take faɗa kin yi shiru, kuma a haka kike so na baki yayana? To ba da ni ba." Ta murguɗa masu baki sa'an nan ta mayar da dubanta ga Uncle wanda yake tsaye guri ɗaya yana kallon su yana murmushi. Ta ce, "Mu je uncle ɗina, mu je waje mu yi hira tunda an mana rowa." Uncle Malash ya dube ta ya ce, "Uncle ɗinki ke kaɗai Mira?" Ta ce, "Iya Uncle Lash ɗina ni kaɗai, banda marowata ko su?" Ta mayar mai da tambaya. Ya ce, "A'a, banda su." Ta ce, "Yawwa Uncle Lash ɗina, mu je." Ta yi gaba za ta bar ajin da murmushi a fuskarta. Ya bi bayanta da kallo sa'an ya mai da dubansa ga su Mina, sun yi wani soko suna kallon su. Can Farida ta ce, "A Uncle da Mira, abin bai kai can ba, ku zo gashi." Mira ta juyo ta ce, "Ba ma so, sai da aka gama ja mana rai akan ɗan wake da bai fi ƙarfi na ba. Ai Uncle ya fi ƙarfin wannan ɗan waken naku, mu je Uncle." Ta juya ta tafi ya bi bayanta. Mina ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. A ranta take cewa, "Mira kenan, sarauniyar pretending." Farida ce ta katse ta da cewa, "Mina, sun tafi da gaske fa." Mina ta ce, "Ke rabu da su, su suka juyo, mu ci kayan mu kawai." Farida bata ce komai ba, ta ci gaba cin ɗan waken. A ɓangaren Uncle Lash da Mira kuwa, bayan sun fice daga ajin, guri suka samu kusa da ajin suka tsaya. Uncle Lash ya kalle ta ya ce, "Kin ce mu je waje mu hira, to meye labari?" Fuskar Mira ta bayyana da farin ciki ƙarar, cikin wani irin yanayin jin daɗi ta kalle shi ta ce, "Wani irin labari?" Ya ce, "Ki bani koma wani iri ne, ai ke kika ce za mu yi hira. Don haka yau sai kin bani labari." Murmushi ta yi sosai har dimple ɗin da ke gefen kumatunta ya lotsa. Ta ce, "Labari ɗaya nake da idan kana son labarin soyayya wata yarinya, yarinya tana ban tausayi, shi yasa ban manta ba." Ya ce, "Ina jin ki." Ta sunkuyar da kanta ta fara. A wani gari an yi wata matashiyar yarinya 'yar gatan iyayenta da 'yan uwanta. Yarinya tana da tarin masoya saboda farin jininta, amma ba ta kula kowa a cikinsu.
Allah ya jarabce ta da tsananin son wani kyakkyawan saurayi. Tana yi masa so mai tsanani irin wanda take ji za ta iya rasa ranta a kan shi. Amma saboda girman saurayin a idon ta kasa sanar da shi. Shi kuma ya ƙi fahimtar ta duk da cewa tana kyautata mai matuƙa. Daga ƙarshe sai ta samu labarin cewa ya fitar da wacce zai aura. Gashi son sa ya mata mugun kamu. Hakan ya sa ta shiga wani yanayi wanda ta kasance tsakanin mutuwa da rayuwa. Tana kai nan a labarin ta ɗan tsagaita tare da satar kallonsa. Tana so ta ga wane yanayi yake ciki. A ranta kuma fatan Allah ya sa ya fahimci manufarta ta bashi wannan labarin, kuma ya tausaya wa rayuwarta. Shi kuwa Uncle shi ya nutsu sosai yana jin labarin. A ransa kuma yana tausaya wa wannan yarinyar. Kwatsam ya ji ta yi shiru, sai ya ɗago kansa ya ga ko lafiya ta yi shiru. Sai idon shi suka sauka akan wasu student da ke ɗan nesa da su kaɗan. Sun tsaya suna kallon suna magana ƙasa-ƙasa, da alama gulmar su suke. Ya kuma duban ɗayan side ɗin, nan ma haka student ne a tsaitsaye suna kallon su. Ya mayar da dubansa gare ta. A daidai lokacin ita ma ta ɗago sosai ta kalle sa, sai suka haɗa ido. Sai ya ga tana mai wani murmushi mai wuyar fassarawa. Shiru ya gifta na 'yan sakwanni. Shine ya katse shirin ta hanyar cewa, "Amira, ko za mu bar labarin zuwa wani lokaci sai ki ƙarasa? Kin ga sauran students sun sa mana ido." Cikin tsananin jin kunya ta sauke idonta ƙasa. "Ya salam, me nake shirin aikatawa ne?" ta faɗa a ranta. A fili kuwa cewa ta yi, "Shikenan uncle, dama labarin ya kusa zuwa ƙarshe. Saura kaɗan, amma yarinyar bata baka tausayi ba?" Ya nesa kafin ya ce, "Gaskiya na tausaya mata matuƙa. Wannan fa shi ake kira son maso wani. Da zan ganta, shawara ɗaya zan bata shine ta furta ko kuma ta haƙura da shi gaba ɗaya." Yana gama faɗa hakan ya ce, "Bye." Bai ji dacewar ta bai bar gurin, kasancewar lokacin komawa class ta yi. Mira kuwa a haka ta tsaya a gurin har kusan mintuna 2. Tana ƙoƙarin gano yanayin uncle. Anya ya fahimci manufarta kuwa? Kamar bai wani damu ba bare ya yi nazari akan labarin ta ya fahimce ta. Cikin rashin samun madafa da sacewar gwiwa Mira ta juya ta koma class ɗinsu. A haka ta dawo gida, tunane-tunane kawai take tare da fatan Allah ya sa ya yi nazari akan labarinta. Duk da ta san cewa bata kwatanta mishi sosai yanda zai yi saurin ganewa ba, amma ya kamata ya gane. A haka ta wuni da wannan tunani, wani ɓangare na zuciyarta na jin haushin su Mina da suka yi mai rowa. Ranar Friday tun safe Mira take kai kawo tsakanin kicin da store tana ƙoƙarin haɗa ɗan wake. Ɗauko wancan, kwaɓa wannan, yanka wancan. A haka ta kammala haɗa ɗan wakenta, ta ɗauko kuloli masu kyau ta zuba ɗan waken a babbar kula sai da ta kusa cika ta. Ta ɗauko ɗaya kular ƙarama wacce ta saka haɗin salak da tumatir da ƙwai a ciki. A leda ta ɗaura yaji mai daɗi ta saka a kular da soyayyen mai. Sa'annan ta ɗibar wa Ammi da Yaya Adil, kowa ta masa nasa plate ta kai mashi. Duk wannan abin da take Ammi na lura da ita, sai murmushi take ta yi tana aikin. Tana kammalawa, dama ta yi wanka, ta je sako uniform ɗinta ta fito tana ta sauri. Ammi da Adil suna falo, Ammi suna cin ɗan wake ta shigo rataye da jakarta ta makaranta ta ce, "Amina yayana, ni zan tafi." Ammi ta dube ta ce, "Ba fa ki yi break ba Mira, a haka zaki fita ciki ba komai?" Murmushi ta yi ta ce, "Ammi, ina sauri ne mi." Adil ya ce, "Ƙanwata, da kin daure kin ci ko ɗan waken nan ne. Ya yi daɗi sosai, wai da inji kika yi ko da hannu?" Ya ƙarashe zancen yana kai wata loma. Dariya Mira ta yi sosai ta ce, "A'a yaya, ba da inji ba ne. Wata sabuwar na'ura ce aka yi da ka saka fulawa ka a ciki, ka rubuta ɗan wake a jikin na'urar, kawai sai dai ka gan shi a plate an haɗa ma komai a ciki." Adil ya fito ido waje ya ce, "Kai, da gaske ƙanwata? Nawa na'urar take? A ina ake siyarwa? Yaushe aka same ta a nan gidan?" A jere yayi wannan tambayoyin yana ƙara kai loma. Dariya sosai Mira ta yi ce, "Da gaske kuwa yaya? A wani gari mai suna ɗan wake ake siyarwa." Ta ƙarashe zancen tana mai dariya. Sai a lokacin Adil ya gane shaƙiyanci ne ƙanwar tasu take masa, tana nufin yana santi ne. Ya ce, "Ke ni fa ba santi nake ba. Kawai na tambaya ne don na ga kamar ba da hannu aka yi ba. Ko Ammi?" Amina tun sanda suka fara drama take masa dariya, sai a lokacin ta ce, "Ƙwarai ba santi kake ba. A nan ma ba wanda ya ce kayi." Suka saka dariya a tare ita da Mira. Mira ta ce, "Ka ga yayi Adil, dan Allah taimaka ka sauke ni a school. Kaga na yi latti. Idan na ce zan tsaya tare Napep zan ƙara yin lattin."
Ya ce to. Ajiye plate ɗin yayi, suka yi wa Ammi sallama, ya fiddo babur ɗin shi. Ta ɗauko kulolinta a leda biyu suka bar gidan. Sai 8:40 ta isa school. Yana sauke ta tarar ana tara late comers. Sa'a ta ɗaya Uncle Manish ne on duty. Kawai sai ya ce an yafe, kowa ya je aji. Tana zuwa class ɗin ta tarar Malam Habib ya fara darasinsa. Ta shiga, da ƙyar ya barta ta zauna. Ya ce ya ɗaga mata ƙafa na yau don ba ta taɓa yin haka ba. Yana fita Malama Zainab ta shigo. Mira kam duk ta ɗagu a tashi break ta kai wa Uncle Lash ɗan wakensa. Idonta na wajen window ko za ta hango shi. Ana tashi break, Farida da Mina suka matsa kusa da ita. Bai ta ce, "Ƙawata, me kika zo mana da shi ne? Ki ce yau ma lafiya ƙalau ne, ba siyan fanki." Inda Mina ta ce, "Ai kam ni na ƙagu ma na ga meye a ciki." Mira ta masu banza, ko kallon arziki ba su samu ba, bare su sa ran za ta kula su. Dama tun jiya take jin haushin saboda sun wa Uncle Lash ɗinta rowa. Maimakon ta kalle su, sai ta ci gaba da kallon wajen window. Tana cikin kallon kuwa ta hango shi ya zo zai wuce ofis ɗinsa. Da sauri ta tashi ta je gunsa, "Uncle Lash," ta kira sunan shi. Ya tsaya cak jin muryarta. Ta ƙaraso gunsa ta ce, "Ina kwana, uncle?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ya kike?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ya aka yi ne, Miran mu?" Ta ce, "Jira ni a nan ko na same ka a ofis." Ta ce, "A'a, bari na jira ki a nan." Murmushi kawai ta yi ta juya cikin aji. Tana shiga Farida na ƙoƙarin rufe kular ɗan waken. Yi ta yi kamar bata ga me suke ba. Ta zaro plate ɗaya a leda da spoon ta haɗa da ɗan waken, ta saka wani plate ɗin ta rufe. Ta rufe kulolin ta bar ajin ɗaure da fuska. Tana zuwa gunsa ta sake fuska ta ce, "Uncle Lash ɗina, gashi." Ta miƙa masa ledar. Ya karɓa ya ce, "Miye a ciki?" Mira ta yi murmushi ta ce, "Idan ka je ofis ka buɗe za ka gani." Ya ce, "To, Manish za a kai wa ko?" Ta ce, "A'a, naka ne." Ya ce, "Ni da shi kenan?" Ta ce, "I, amma dan kai na kawo." Tana kai na a zancen ta juya ta yi cikin class. Yana ganin shigewarta shi ma ya juya ya fara tafiya da ledar a hannunsa. Yana tunanin wai me yarinyar nan Mira ke nufi da shi ne. Tana yawan kyautata masa, gashi tana girmama shi. Abu ɗaya ke ɗaure mai kai game da ita shine yadda take kiran shi Uncle Lash ɗinta. Wannan Lash ɗin ma ita ta saka masa. A iya saninsa Malish ne sunansa, ita kaɗai ce ke kiran shi da Lash. Yayi yayi ƙwaƙwalwarsa ta bashi amsar dalilin da ya sa Mira ke masa haka, ya kasa samun amsa. Da wannan tunani ya isa ofis ɗinsu, ya tarar da Uncle Manish a zaune a ofis ɗin. Manish ya ce, "A'a Malesh, daga ina haka? Wannan ledar fa?" Ya jero mai tambayoyi a tare. Manish ya ce, "Daga SS3 nake, wannan ledar kuma Mirar ka ce ta bani, ta ce ni da kai." Uncle Manish ya washe haƙora ya ce, "Haba dai, buɗe mu ga meye a ciki." Manish ya buɗe ledar ya fito da kulolin ya fara dubawa. Ai kuwa sai ya yi tozali da ɗan waken. Ya buɗe ɗayar kular ya ga haɗin salak da dafaffen ƙwai. A ransa ya ce, "Tab, Mira kenan." Shi kwata-kwata ya ma manta da an yi wani zancen ɗan wake jiya. Bare ya tuno yadda aka yi. A ransa ya ce, "O, Mira ta ji haushin abin da aka min kenan, shine ta min nawa. Ashe shine dalilin da yasa ta ce dan ni ta kawo." Manish ne ya katse mai tunani da cewa lallai Mira ta fara sona tunda har ta fara damuwa da ni haka. Allah sarki, kila ma shine abin da ya tsaida ta har ta latti. Shi dai Manish bai ce komai ba sai murmushi da yayi, suka ci ɗan wake suna zuba santi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu haɗu a labarinmu na gaba.